Kwamitin na karta kwana da ke kula da tabbatar da bin ƙa'idojin gine-gine na jihar Kano ya ƙara zage damtse yayin da ya shiga mataki na huɗu na gudanar da aikinsa. Kwamitin, wanda ke da alhakin tabbatar da bin ƙa'idojin tsarin gine-gine da raya birane, ya gudanar da aikinsa a yankunan Zawaciki da Ɗorayi da wasu sassa na birnin Kano. Kwamitin, wanda daraktan mulki da ayyuka na ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano Hamid Sida Ali ya jagoranta, ya ci gaba da aiwatar da matakan daƙile ayyukan da nufin magance gine-gine da ake yi su ba bisa ƙa'ida ba da kuma tabbatar da yin amfani da filaye ta hanyar da ta dace.
Yadda kuka gani, yau mun sake fitowa domin ganin an tsabtace harkar gine-gine a jihar Kano. Kuma mun sami haɗin kan jama'a domin ana sanar da mu inda ake ganin ɓata gari suna zuwa suna yanka filaye ba tare da izini ba. Saboda haka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka zo muka tabbatar da mun tsayar da irin waɗannan ayyuka da ake.
A yayin gudanar da aikin, kwamitin ya duba ayyukan gine-gine da ake gudanarwa a wasu sassa daban-daban, tare da duba yadda suke bin ƙa'idojin gini da kuma tsarinsa. Kwamitin ya yi kira ga mazauna unguwannin da su bi ƙa'idojin tsara birane don gujewa hukunci ko rushe gine-ginen da ba su da izini ko kuma rashin bin ƙa'ida. Kwamitin ya kuma sake jaddada ƙudurinsa na ganin cewa duk wani aikin gine-gine a jihar Kano ya yi daidai da manufofin gwamnati da na tsara birane da kuma doka.
Kamar yadda kake gani, wato an ɗora abubuwa na kasuwanci akan magudanan ruwa da kuma hanyoyin da ake saka abubuwa na walwalar jama'a kamar wayoyin wuta da sauransu. To shi yasa muka zo domin mu sanar da wa'annan mutane da su gaggauta cire wa'annan abubuwan nasu kafin gwamnati ta ɗau mataki na gaba. A yanzu dai muna saka alamu ne domin a faɗakar da mutane kuma a ba su lokaci domin su su ɗauke da kansu. Saboda ba ma son mu cizguna jama'a ko mu tayar da hankalin mutane. A cikin tsanaki ake yin abin, a fara saka alama, kai da kanka ka gyara. In kana da kuma hujja sai ka zo ma'aikatar ƙasa domin mu tantance, a baka a gani kuma a baka izinin.
Kwamitin dai yana ci gaba da gudanar da irin wannan aiki a sassa daban-daban na Kano da nufin inganta ci gaba da kuma samu cikin tsari da kuma hana gurɓatar muhalli ta hanyar yin gini ba bisa ƙa'ida ba.